Gerawa.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shiri namu mai taken Rayuwar Mu a Yau. Wannan shiri namu zai rinƙa tattauna akan maudu'i kala-kala. A yau wannan shiri namu zai tattauna ne dangane da yanayin da ake ciki na taɓarɓarewar tarbiyya. A duba da yanayin da ake ciki yanzu, za ka ga ƙarancin tarbiyya ya yawaita a cikin al'umma. So akan maudu'in da za mu tattauna kenan. A yau muna tare da Hajiya Hafsa Faruku Turaki, wadda aka sani da Hafsa Fashion Loss. Wato tare da ni Habibu Yahaya, wanda aka fi sani da King of Digital Web, wasu kuma sun fi sani na da Gerawa Studio. To za mu tattauna wannan maudu'in tare da ita, kuma za ku ji daga gare ta menene yake lalata tarbiyya, menene kuma ya kawo wannan matsalar, kuma wanne hanyoyi za a bi dangane da magance waɗannan matsaltsalu da ake samu a cikin wannan zamani. Hajiya Hafsa, barkanmu da wannan lokaci. Za mu so mu ɗan ji menene yake jawo wannan hali da ake ciki na taɓarɓarewar tarbiyya, amma kafin nan za ki ɗan gabatar da kanki, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji cikakken sunanki.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka ji daga bakin abokin aiki na, sunana Hafsat Faruk Turaki, wacce aka fi sani da Hafsat Fashion. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.
To Hajiya Hafsa, za mu so kamar yadda muka gabatar da ke kuma ke ma yanzu kika gabatar da kanki, za mu so ki ɗan yi mana bayani dangane da wannan matsala da muke magana a kanta ta yanayin da ake ciki na wannan zamani, duba da yanayin ƙarancin tarbiyya da yake cikin al'umma ya yawaita. Wato irin wannan abubuwan yana ci ma mutane tuwo a ƙwarya. Muna so mu ji menene abin da yake kawo wannan matsaltsalu, kuma wanne hanyoyi ya kamata a bi domin a yi magance wannan matsaltsalu.
To Malam Habibu, ni dai a iya sani na, abin da yake kawo taɓarɓarewar tarbiyya a wannan zamani, abin yana farawa ne tun daga tushe. Me yasa na ce abin yana farawa tun daga tushe? Yaro tun yana ƙarami yana noticing abubuwa, kuma iyaye su wani lokacin suna bada goyon baya wajen lalacewar tarbiyyar yaro. Me yasa na ce haka? Tun kina da ɗa ɗan shekara 3, ɗan shekara 5, kina so ki bacci, yaro ya dame ki da hayaniya, sai ki ji an ce, "Kai, ku tafi ƙofar gida ku je ku yi wasa," ko kuma "Ku tafi wurin su wane ku je ku yi wasa," ki rufe gida ki bacci. Kina uwa, a matsayin ki kina uwa, ke har zaki iya bacci ɗanki yana waje? Inda kika tura shi, kin san ina ya je?
Gaskiya.
Biki san gurin wa ya je ba. Biki san da su wa zai haɗu ba. In sun haɗu, biki san wane irin wasa zaki ba. Wai a sa ma fa gurin yaran ya je suna wasa kenan. Ba kya tunanin daga nan wani zai iya ribatar miki yaro, especially yara mata? Ba kya kawo wannan a ranki? Sannan abu na biyu, su ma iyaye maza ba a bar su a baya ba. Iyaye maza, ku rinƙa ƙoƙari kuna nuna, kuna jan ƴaƴanku a jiki. Bacin kuna jan ƴaƴanku a jiki, kuna sa ido, ku kanku ma kuna sa ido akan ita kanta uwar, ya take wajen ganin ta ba wa ɗanta tarbiyya. Ya take ƙoƙari ta ga ta ba wa ɗanta tarbiyya. Wane hanyoyi take bi? A'a, wance kaza, ai kaza ya kamata ki, kaza ya kamata ki, da kaza da kaza, ba kaza ba. To ke kuma a matsayin ki na uwa, duk gyaran da aka yi miki sai ki ƙoƙari ki gyara.
Gerawa.
Wato Hajiya Hafsatu, ni ina ganin matsaltsalun da suke kawo rashin tarbiyya, wato za ki kalla idan kin duba shekarun baya, musamman har yanzu za ki ga rashin tarbiyya a birni ya fi ƙauri, ina ganin kaman a ƙauye har yanzu da ɗan dama-dama. Duba da yanayin har yanzu idan ka je baƙunta ƙauye, za ka ga yara 'yan mata za su iya zuwa, in sun zo wucewa su tsuguna su gaishe ka, amma a birni ba ma samun wannan. Kamar yadda kika faɗa, za ki ga mace ta shigo gida, wani saurayinta ya bata 100,000, ko kuma ta shigo da 100,000 ko 100,000 ko 150,000 ko 200,000, ta shigo wai a matsayin an bata kyauta, wai saurayinta ya bata. To wannan matsaltsalu suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɓata ma mata tarbiyya.
Mu ɗau misali, a ce kaga a birni za a yi biki, biki ne za a yi, sai an ɗauki abubuwan programs na biki kala-kala, wanda yara za su shiga tsirara tsirara ma za su yi yawancin shiga, wanda a ƙauye baka isa ka yi wannan ba.
Gaskiya ne.
To baka taɓa la'akari da haka ba? Wannan ma kaɗai bayani ne.
Gaskiya ne.
Bayan ka cire haka, kaga abu a ƙauye, a birni, iyaye a ƙauye zaka ga yarinya ce in ta je makaranta, wata ma makarantar ma ba za ta yi ba, tunda wasu ƙauyukan ma ba su damu da makaranta ba. Wata dai ƙauyuka ma dai masu haɗari shine wanda zaka ga suna yawaita wa yara da talla, wanda talla ba ƙaramin yana bada matuƙar goyon baya wajen lalacewar tarbiyyar yara.
Gaskiya ne.
Yarinya ba za ka ga wata makarantar ma bata damu da ita ba, masu Iyayen ba su damu da su sa ta ba. Ɗan talla za ta yi wanda bai kai ya kawo ba. Kullum tana tare da mamanta, in ba haka in ba ta tare da mamanta ta je islamiyya. Wanda a birni ke ce yau sunan ƙawa, gobe ke ce ƙawarki za ta yi aure, kin tafi biki, jibi za a yi partin graduation ɗin ƴar ajin ku, gata birthday, citta ina ne. Kuma a matsayin ki na uwa ba kya dodging yarinya da hana ta zuwa ire-iren abubuwan nan. Ko me ya tashi, mama an jima ko gobe zan je kaza, Allah ya kai mu, Allah ya sanya alkhairi. Ba za ki wani lokacin ma uwar bata san ƙawar da ake wa biki ba. Idan bikin birthday ne, bata san birthday, bata san yarinyar ba, bata san komai ba, ba za ta ga invitation ba. Ba za ki dawo a matsayin ki na ke ya za ki je wani, kina da wani program da aka gayyace ki, za ki zo ki ce, "Mama, ga invitation, an gayyace ni kaza." Uwar ta tambaya, ya aka invitation ya zo hannunki? Ita ta kawo miki?
Wai mace tana da iyaye a garin da take da iyayenta da komai, amma ba ta kwanan gida. Mace fa, wai yanzu zamanin nan har ya kai wannan lalacewar da ƴa tana da uwa, tana da uba, kuma maybe uban nan yana aiki, uwan nan maybe tana da sana'a a gidanta, amma ba ta da sana'a, tana da rai da lafiya da hankalinta da tunaninta, amma wallahi ƴarta ba ta kwana a gida. Kuma maybe yarinyar a garin nan da take ita ma take, kuma bata san inda take kwana ba. Maybe uwan nan tana da babbar waya, tana kallon irin storin ta a guri location mai kyau ko a hotel ko wani abu. To wannan matsaltsalin da ake ciki, wallahi tallahi dole sai iyaye sun tashi, sai sun tashi. Kuma ni ina ba da wasu shawarwari wato ga masu kallon mu da sauraron mu har kullum. Wani lokacin za ku ji mun ɗau zafi, wallahi azim idan dai har mutane ba su tsaya sun ji tsoron Allah ba, wallahi tallahi kun ta gamuwa da masifu iri-iri, wallahi kun ta gamo da bala'i iri-iri. So kana da ɗa, baka san cinsa ba, baka san shansa ba.
Gerawa.
Mu ajiye wannan bayanin a gefe, Malam Habibu, mu koma baya tun daga tasowar yaro. Za mu zo kan wannan bayanin. Kaga idan muka koma baya, yaro tun yana ƙarami akwai abubuwa da ya kamata, kamar da kace shawarwari wajen magance haka. Akwai abubuwa da ya kamata tun yaro yana yaro a ɗora shi akan abu. Kamar misali, in ka je makaranta, in kina a matsayin ki na uwa, in kina da dama ki ɗauki yaron ki da safe ki kai shi makaranta. In kin kai yaro makaranta, in an tashi, idan da hali ba a tsawaita ba, ki je ki ɗauko shi. Idan kuma ba za ki iya zuwa ki ɗauko shi ba, ki wakilta a rinƙa kawo miki shi idan makaranta da ni ta zama ta tazara. Idan kuma kusa ce sosai, ki tabbatar da yaro ana tashin saki yana gida. Kina da lambar ma aunty, kina da lambar uncle, kina da lambar, in makaranta mai gadi ce, kina da lambar mai gadin makaranta, duk saboda tsaron rayuwar ɗanki. In ya je makarantar, ki rinƙa bibiya, in ya je makarantar wane irin ƙawaye yake kulawa, su waye ƙawayensa, da wa da wa yake mu'amala, wace irin mu'amala ce tsakaninsa da yaran. Wani lokacin zaka iyaye suna ɗaukan haka kamar takura ne ko bin diddigi. Ba bin diddigi ba ne ba, ba kuma takura bace ba. Wannan ƙananun abubuwan da muke rainawa suna ɗaya daga babban abin da yake ba da gudunmawa wajen lalacewar tarbiyyar yaro. Ki rinƙa ƙoƙari kina bin waɗannan diddigin.
To wannan abubuwa ne ina ganin, Hajiya Hafsatu, wallahi tallahi suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke lalata tarbiyya. Saboda me? Ba yadda za a yi mai gida ya kawo abin da za a ci, ya yi ma 'ya'yansa sutura, ya kula da iliminsu da komai, ba yadda za a yi mace ta bauɗe. Duk da dai zamanin namu ya kai wani matuƙa gaya. Duk yanda kike tunanin wannan zamanin ya wuce inda muke tunani. A wannan zamanin wannan waya iPhone da kike ganin ta, wallahi tana ɗaya daga cikin a 100% wallahi ta ɗauki 75% na lalata tarbiyyar 'ya'ya mata. To za ki ga mace a gidansu, wallahi tallahi an tauna a gidansu, a tauna sau biyu a rana. Ma'ana a ci abinci, wani wata ma wallahi sau ɗaya ke tauna, kuma sai an yi 'yan dabaru. A ci sau ɗaya shine an tattauna ba an cire maganar ƙoƙi, amma tana riƙe wayar miliyan 2 da wani abu. Ya salamun lahi, ina za mu kai wannan zamani? Ya za a yi a ga daidai a wannan rayuwa?
Gerawa.
In ka tuna magana ta ta baya, ai kusan tana kan hanya. Yarinya ta zo ta baki 50,000 ko 30,000 wanda zaki karɓa, biki san da ya ta samo ta ba.
Ki godiya.
Ki karɓa. Maybe A'a ba Ya zaki ɗanki ya baki abu ki kin gudu, ke kika haife shi ko shi ya haife ki?
Ki sa mata albarka maybe. A haka suke ai. To ai yanzu mata su ma iyayen ai suna ɗaya daga cikin wanda suke lalata tarbiyyar su.
To Allah ya sa mu dace.
Za a kawo ma
Sannan za ta shigo miki da waya ta miliyan 1, 900,000, 500,000, ba za ki tambaye ta ya aka yi ta samu ba. Sana'ar me take ta samu.
Sai dai a ce wancan ma ta yi goshi.
Wanda me ko sana'a yarki take, ki ganta da wayan miliyan 1. Ya kamata ki san wace irin, dole ki san wace irin sana'a, in tana sana'a wace irin riba take samu da ta sai wayan nan.
Gaskiya ne.
Maybe In aiki take, wane irin aiki take za ta sai wayan nan? Mu rinƙa bibiyar irin wannan.
Ki ba masu kallon mu da sauraron mu shawarwari, saboda akan irin abubuwan da suke tafiya, wannan abubuwa ba inda za su kai mu, ba wani abu da za su ribata mana, babu wani abu da za mu amfana da su. Kai ko da ma ya maka amfani a duniya, wallahi a lahira ba za ka girbi komai ba.
To ni shawarar da nake ganin ya kamata iyaye mata su ɗauka, ba ma wai iya matan ba, har da maza, wani ganin ginuwar tarbiyya shine mu sa ido sosai akan 'ya'yanmu, mu kula da shigar su, fitar su, zuwan fitar su, ina suka je, wa suka yi mu'amala da shi, sannan ina za su je. Sannan kuma mu dage da addu'a. Kai kuma uba ka rinƙa ƙoƙari, a matsayinka na uba ka rinƙa ƙoƙari kana bawa maman yaro shawara, ya kamata kaza da kaza. Ku dai rinƙa negotiation sosai a wajen ganin kunya, zan ce kun kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Ya zamana a ce ka ware lokaci ma kai a matsayinka na mai gida, a misali ko da sati ne sau ɗaya ko wata sau ɗaya, ya zamana a ce kun ware minti 20 ko minti 30 wanda za ku rinƙa zama ne, ko sati, ya danganta dai, ya danganta da, it depends da lokacin da kake da shi.
Duka duka masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Rayuwar Mu a Yau. Wannan shiri, kamar yadda muka gaya muku, za mu rinƙa kawo muku shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Gerawa Studio. Za mu rinƙa kawo muku shi a Facebook, a Instagram, Twitter, duka za mu rinƙa kawo muku shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, ilmantarwa da faɗakarwa. Sannan complete wannan shiri namu za ku same shi a YouTube ɗinmu mai suna Gerawa Studio. Ni dai naku wanda aka fi sani da King of Digital, wasu kuma suka fi sani na da
Gerawa.